A lokacin da mutum ya zo wankan janaba, sai ya ƙudurta a zuciyarsa cewa wankan janaba ne zai yi. In haila zaki wankan haila, ki ƙudurta a zuciyanki wankan ɗaukewan haila. Idan kuma nifasi ne, biki, shi ma ki ƙudurta a zuciyanki wanka ne na ɗaukewan jinin haifuwa. Kuma a zuciya ne ake niyan, ba a yi da baki. Kuskure ne mutum ya ce na yi niyan wankan janaba, ko Allahumma inni nawaitu ghusla janabati, ya Allah na niyan wankan janaba. Babu shi a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda abin da ake cewa niyya shine al'azmu bil qalb ko azamul qalbi, wato zuciyanka ta himmantu zaka yi abu, ko alqasdu bil qalb, nufi na zuciya cewa zaka yi abu, shikenan shine yake zama wato ainihin niyya. Saboda haka in niyyan wankan jin sanyi kai, dama a zuciyanka ka sani. In niyyan wankan janaba ne, a zuciyanka da ka sani. Saboda haka kenan kaga niyya ita take bambanta wato wanka na al'ada da kuma wanka wanda yake na ibada. To wannan niyyan wajibi ne wato ga dukkan mai wankan janaba ko mai wankan ɗaukewan jinin al'ada ko mai wankan ɗaukewan jinin biki. Sannan sharaɗi na biyu ko wajibi na biyu shine game dukkan jiki da ruwa. Dukkan jiki da ruwa. Wato idan da mutum zai wanke wani ɓangare na jikinsa bai wanke wani ɓangare ba, to da wankan janabansa bai yi ba. Saboda ai wankan in an ce wanka, ko ina a jikinka zai taɓa ruwa, har kanka sai ya taɓa ruwa.